Wanda ya kawo sojojin Faransa da sojojin Amurka ai tsohon shugaban kasa ne Issoufou Mahamadou. A lokacin da ya kawo su, ai Tchiani yana a matsayin shi na jagora na fada shugaban kasa na soji. Dan me a wannan lokaci bai ji mulki ba? A wannan lokaci ina ganin cewa da aka shi na godar aka Inates. Dan me a wannan lokacin inda gaske ne cewa da dan saboda ƙasa ne suka nan bai ce ya ji mulki ba?
Abdallah, za mu dawo gare ka.
Ni ina son in jaddada ma 'yan ƙasar mu su sani mu abin da muke ko da hudi ko da wani lokaci, waɗanda sun kasa ƙasar mu cikin wannan halin la ilaha illallah da take shine Tchiani da tsohon shugaban ƙasa cewa Issoufou Mahamadou.
To Sahanin, ga tambaya mai mahimmanci zan maka, Sahanin, tambaya mai mahimmanci kuma ta ƙarshe, kuma zan so ka bada ita a cikin minti 1 zuwa minti 2. Ana ci gaba da riƙe tsohon mai gidanka koko mai gidanka Muhammad Bazoum, ga kuma halin da Nijar ta nufa take ciki a yanzu. Menene babban abin da kake son ka ga an yi, Janar Tchiani yayi domin Nijar ta samu kai fahimta ka zaman lafiya da ci gaba?
To ai zalunci ne, babu wata doka ta ƙasa ko doka ta ƙasa da ƙasa ko doka ta Nijar wadda ta yarda a ce ka sa mutum cikin ɗaki ka ruhe shi, yani da shi da iyalansa, kuma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe ka ruhe shi da sunan cewa da wai a'a wai ka ƙwace mulki.
To yanzu me kake so a yi? Me kake so a yi? Me kake so a yi?
Ai Nijar ba za ta iya samu har abada kwanciyar hankali ba idan ba a gyara wannan zaluncin ba. Saboda cewa ni kai wannan satin ma da wuce ai na gani da tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya tahi aure na ɗiyan Tchiani. Ai abin da ashe sun san da cewa da family yana da unhwani, family yana da daɗi, shi Bazoum kinan yana da ɗiya yana da jikoki. Daidai ne a ce a sa mutum a kulle shi, ko dabba yau kana sa cikin ɗaki ka kulle ka ce ba shi da incin da za a iya ganin shi, ba da incin da zai hito a sanin ku ce ana san kuna sa a yi zama lahiya.
Muna godiya.
Idan suna son Nijar ta zama lahiya, su zaɓi su saki mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad in suna son su ga haske cikin lamuransu. Idan kuma suna son su ta taya cikin durum durum, to su ta tahiya kuma in sun yi ƙarhin mutane, wallahi ba su yi ƙarhin Allah ba.
Mun gode da wannan ra'ayi naka da fahimta a Sahanin. Abdallah, Ambassador Abdallah, ka ji babban korafin wannan, yaushe za ku ba yin gaggami a saki, yaushe za a saki Bazoum ko kuma a kai shi gaban kotu? Sahanin, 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 mun kammala da kai, kai haƙuri.
Rayuwar shi saboda Bazoum.
Zan baka amsa, ni zan baka amsa. Amma kahin nan akwai abin da Hausawa kan cewa Allah wadan naka ya lalace wallahi. Hausawa kan cewa Allah wadan naka ya lalace.
Ambassador, mu je ga tambayar da nan, yaushe za a saki Bazoum, yaushe za ku yi magana a saki Bazoum ko a kai shi kotu? Ai so nake kai maganar, amma bana son kai ka taɓa martaba
haƙuri ka bari Allah wadan naka ya lalace in ji Bahaushe. Yanzu wani ɗan Niger ne ke cewa Niger ba ta taɓa zama lahiya ba matakar ana riƙe da tsohon shugaban ƙasa. Idan nace ma su ne karnukan Turawa masu ba Turawa haɗin kai dan a haddasa husuma.
Amma ambassador, maganar da za a ce shine yanzu mutum a cire shi daga mulki, bayan an cire shi daga mulki a tsare shi a ɗaki a wuri guda shekara 3, shekara 3 ba a kai shi kotu ba, wannan kuma adalci ne?
Ai na so ka bani in ba shi amsa a magana da ya Zaharaddin, haka ake.
Misali ba ai shine nake son ka tsaya kan wannan ka ba mu
amsa. Zan baka amsa yaushe za a sake shi, zan baka amsa yaushe zan baka wannan amsa, kun da hankalinka. Amma kafin nan, wato magana da na so a ce shi yayi bambanci na da shi, ni ƙasar nake so. Da aka yi juyin mulki ban bar ƙasa ta ba, nan na tsaya, duk abin da zai ci ƙasa ta ya ci ta tare da ni.
Ambassador, ka yi waccan magana, na gaya maka mu daina magana akan martabar mutum, mu tsaya akan maganar ƙasar Nijar da makomarta.
Shi magana a Nijar.
An samu tambayar da ne maka, ambassador.
Da Allah ba.
Sahanin,
Baka amsa ya da hankalin shi.
Sahanin, ina ga ka tsaya tukuna, ni ya kamata ne tambaya, Sahanin, ba kai ba. Ambassador, tambayar da na yi.
Kuma sakin shugaban ƙasa, tsohon Shi zan baka ita.
Yawa, mu je ga wannan.
Maganan sakin tsohon shugaban ƙasa hambararre, ƙasar Nijar ƙasa ce mai shari'a, mai aiki da doka. Wani shugaban ƙasa da wata 3 ya ce bai sa hannun shi a cikin maganar shari'a. Da haka ba shugaban ƙasa ba zai ce ya saki wani, a'a. Doka da bin oda.
Bazoum a hannun shari'a yake. A hannun shari'a yake a shekara 3 nan.
Kana ji? Kaga yanzu idan aka ce juyin mulki, ka ce kana kalubalantar juyin mulki, amma ku an na farko wanda da aka ma Tanja kudeta kuka hito kuka taɓa kuka ce yayi daidai, amma yanzu gashi kana cewa a an haɓarar da tsohon shugaban ƙasa. Ku an na farko kuka hito har ruwa kuka zubda kuka ce an hambarar da Tanja. Yanzu kuma gashi Abin ya zo akan ku, kuna ga cewa ina wuta a faɗa.
Ina iya magana.
A Sahanin, bari mu ƙara jin tambaya. Abdallah, tambayar da nake son ne maka, Abdallah, ita ce yanzu misali a ƙarshe gaba ɗaya, idan kuka kalli duka fahimtar da mutane suke Nijar tana cikin ƙalubale, wanne saƙo za ku aike musu cewa mulkin Cani zai iya tabbatar da adalci ga Bazoum da sauran mutanen da suke ganin ba a musu adalci a Nijar? Menene babban saƙon ku, Abdallah, cikin minti 1?
Shi ne 'yan Nijar su san cewa Nijar ƙasa ce mai doka. Shugaban ƙasa tun da ya hau, da aka kawo ƙorafe-ƙorafe na a kama wane, na a kama wane, suna magana cewa a kama Isuhu, a kama sauransu. Ya ce wagga magana ce wadda ta masharanta ce. Shugaban ƙasa bai katsalanda, ya bar mashara'an Nijar ta bi doka, su yi adalci, su yi gaskiya. A matsayin shi na shugaba bai da ɓangaranci, bai ce a kama wani ko a saki, sai in doka ta tabbatar da lalle mutum bai da laifi ko iya da shi. Wannan kuma wani babban abu ne wanda muke alfahari da shi. Duk wanda ke ganin cewa a saki wani ko a bar shi, ba magana bace ta shugaban ƙasa. Ya riga ya ɗauki komai, ya mallaka ma mashara'anta ta ƙasa.
Ambassador Abdallah, muna.